أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبده الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. To, a na farko dai, tun da ba mu da dogon lokaci, sai mu bayani a taƙaice wanda kuma wanda zai saurara zai iya fahimtar abin da muke nufi da kuma wannan matsala wacce ta shafi mu ce tsakanin ma'aura, ma'ana miji da mata ko mata, da kuma haƙoƙansu a tsakani. Wanda na farko dai, Allah tabaraka ta'ala da ya ce mana mai aure a cikin ayoyi a cikin Alkur'ani, kuma ya bayyana mana dalilan auren kamar ayoyi guda uku. Na farko dai Allah ce: "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba", har dai zuwa ƙarshen aya. Ko musulmi an ba ku daman ku auri mata biyu, wannan namiji musulmi an ba shi dama ya auri mata biyu yana da kuɗi, in kuma har ya wuce nan ma ya yi uku, in ya wuce nan kuma ya huɗu. Na farko dai shine wadata na kuɗi wanda zai biya sadaki. Na biyu kuma ya zamo shi namiji ne wanda zai iya biyan hakkin aure, shine saduwa da wannan iyalan. Ma'ana ko da mutum na da kuɗi kenan zai iya auren mata huɗu, amma bai da ƙarfin da zai iya saduwa da mata huɗu, to babu dama. Sai ya haɗa wannan sharuɗa: yana da kuɗin da zai iya auro su, yana da inda zai ajiye su, gwargwadon abin da zai nemo Allah ya kaddara masa ya ciyar da su zai nemo, sannan kuma zai iya biya ma kowace bukatanta gwargwadon da musulunci ta tanadar, sannan kuma ya tabbatar da cewa ya yi adalci tsakanin su. To wannan an yadda masa. Amma aka rasa ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku, ma'ana bai da wadata na wanda zai iya aure mata biyu zuwa huɗu, ko kuma a'a bai da ƙarfin da zai iya saduwa da mata biyu zuwa huɗu, ko kuma a'a ba zai iya yin adalci ba in ya auri mace sama da ɗaya, wanda zai iya karkata zuwa ga wata har wata ta gane ko kuma wa'ancan su gane ya zama fitina. To aka rasa ɗayan waɗannan abubuwa guda uku, to wannan babu dama ya aure biyu, dole ya tsaya ga mata ɗaya. Sannan wata aya Allah tabaraka ta'ala ce daga cikin ayoyinsa shi Allah, ayan tana cewa: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma." Allah tabaraka ta'ala ce daga cikin ayoyinsa wanda suke nuna alamun shi mai iko ne, shi halice mu maza da mata. Yace shi halicci mata ta mu daga jikunan mu domin mu natsu da su. Kenan a samu biyan buƙata tsakanin kowanne ɓangare, shi ya biya bukatan ta, ta biya nasa. Allah ce ya sanya soyayya kuma da tausasawa a tsakanin su ma'auran. Shi kaga wannan na daga cikin sharuɗan aure, mace ta zauna gida ne ko doshe, miji biya mata buƙata na sutura, ci da sha da wurin kwana da mutuncinta. Ita kuma duk lokacin da bukace ta, ta biya masa bukatansa domin kada ya fada halaka. Sannan sabon manzo alaihi salatu wassalam, ɗaya daga ciki ya ta manzo alaihi salatu wassalam ce: "Menene hakkin matan ɗayan mu a kansa?" Ma'ana musulmi mai mata, menene hakkin matansa a kansa? Wannan don kura wani lokaci sa ba sai na iya kawo hadisan ba duka, amma da wannan hadisi ingantacce ne. Manzo alaihi salatu wassalam na farko ya ce hakkin mata akan miji, ya tabbatar da duk lokacin da ya ci abinci ita ma ta ci, ya tabbatar da duk lokacin da ya samu sutura ita ma ta sutura, ya tabbatar da cewa ya tsare mutuncinta, ya tabbatar da cewa ko da ta yi masa laifi ba zai guje mata cikin daki ba, ma'ana ko da sun samu saɓani, shine wala hajura illa fil bait. Ma'ana ko da ta masa laifi ko ta bata masa rai ko wani abu ya faru, to kada ya bar ɗakin ya tafi wani guri ya kwana. In ma zai dan jaye mata wurin kwanciyar ne za su raba. In tana kan gado misali, shi ya sauko kasa, in kuwa ita tana kasa, shi ya hau kan gado. Kai ko dai ba gado, ɗakin dai ne kasa suke kwanciya, ya koma dan gefe ɗaya da ba za su kwanta kusa ba. Wannan shi ne kauracewa na jan kunne, in ji Allah. Kenan ko da kana da ɗaki biyu a gidan, Allah bai yarda ka bar ɗakin da take ciki ka koma wani ɗaki ba, don Allah ya cikin ɗakin nan guda guda kuke. To ina ga ma har a ce in ka bar gidan ka koma wani gida? Ana magana ta ma laifi kenan fa, ta ma laifi zaka ja kunninta, ba ka daman ka fita ka tafi wani ɗaki ko wani gida, a nan ɗakin ne zaka jaye mata. To wannan na karantar da mu cewa Bai yiwuwa mutum ya kaurace wa matansa zuwa wani gida. Misali, kana da mata biyu, da wanda kake ɗaki ta yi laifi, sai ka tashi ɗakin ta ka koma ɗakin kishiyarta, wannan bai yiwuwa musulunci. Ballantana a ce ka kaurace ka koma wani gida, ta ma yi laifin kenan. Ina ga kuma ka ce a'a, ba ta yi laifi ba, kai ka bar ta ka koma wani guri ko ka daina ciyar da ita, wannan laifi ne babba. Kuma sannan Manzo alaihi salatu wasallam cikin wannan hadisi ya ce ba a dukan mace, musamman a cikin huska. Ko da ta yi laifi, ba za ka buge ta huska ba. Ko ka iya dan buga wani gurin ta, bugu kuma wannan din ma ba wanda zai karye mata kashi ko ya mata rauni ba, na barazana domin tsoratar da ita kan abin da aka yi mata na wa'azi bata ji ba. To waɗannan kaɗan kenan daga cikin magana ta babin farko. To muka dubi na biyu, ciyar da mace wajibi ne ga shi namiji, wanda in mutum ya auri mace na iya ciyar da ita da komai. Wani lokaci sha Allah ɗora masa lalura, bai iya ciyar da ita, to a ka'ida ana kashe auren, domin yana daga cikin hakoki wanda yake dole ne a ciyar da ita, domin lokacin nauyin ya dawo ne akan shi miji, nauyinta ya sauka daga iyayenta, daga kowa nata. Kaddara ko da iyayenta suka bata abinci, a ka'ida sun ga dama suna iya cewa sun bashi rance ne ko bashi ya biya. Ina fatan fahimta. Yasa in ya ga bai iya ciyar da ita kuma ya tabbatar bai iyawa, to yana iya sauƙaƙa mata, an yarda musulunci. Ita kuma ta ga ba za ta yi haƙuri da wannan rashin ciyarwan ba, tana iya neman izini ya sauƙaƙa mata. Kisa wajibi ne mutum ya tsare hakkin iyalansa ta wannan ɓangare, da 'ya'yansa da matansa, duk hakkin tafiya ɗaya ne. Wajibi ne yana da abubuwa ya adalci, ciyarwa, sutura gwargwadon hali, domin su ne haƙoƙansu suke kansa dole kafin wani biyo baya. Ina fatan fahimta. Amma mutum Allah ya jarabce shi da lalura na talauci, bai da hali, to sha ta roƙon Allah, su kuma iyali a ba su haƙuri. Allah da ya jarabce shi da talauci shine kuma Allah zai sake dawowa da sauƙi. Amma in akwai halin ciyarwa, aka tabbatar akwai hali, sannan kuma yaki ciyarwa, to nan za a yi nasiha ɗaya, za a yi nasiha biyu. In ya kai uku, gaskiya bai gyara ba, za a iya kai karansa wurin alkali, wannan alkali ya kashe auren, domin ba zai iya riƙe mata ba kenan. Amma 'ya'yansa da yake ba zai iya rabuwa da su ba, to in bai kyautata musu ba, wannan tsakaninsa da Allah. Dan tashin kiyama su ma suna iya neman hakkinsu a gurin ubansu. To wannan kenan. Amma domin miji na mace laifi, ba biyo wannan matakan ba, ta yi fushi ta tashi ta tafi gidansu ko kuma wani gida nasa da yake wani guri, da wannan zuciya ce, ba a yi daidai ba. Da fatan fahimta. Sai dai an tabbatar da an yi nasiha ɗaya akan abin da ke faruwa, ko wani rashin sunna da mace alhalin akwai lafiya, ko rashin ciyar da ita, ko kuma rashin bata sutura, da kuma dai wasu abubuwa da ba su dace ba. To shi an tabbatar an samu waliyinta, ma'ana ubanta yana nan ko kuma dan uwanta, shi kuma a samu nasa mutanen ne so a zauna a tattauna, kamar da Allah ke cewa fa ba'as hakama min ahlihi wa hakama min ahliha, a samu mutum daga nata, a samu wanda daga nashi. To in suka yi ƙoƙari suka tattauna, in sun yi muwafaka, to shi kenan, shi neman afuwa cewa to wannan abin da yake faruwa can baya a yi haƙuri, daga yanzu insha Allah za a gyara, sai ci gaba da zama. In ya sake yi kuma sau biyu, sau uku, to wannan an ga zai wasa da shari'a kenan, wannan na iya kashe auren, wannan bai da wannan haki na cutar da ita. Yasa su haƙuri za su yi in dai har ba a yi wancan ba, ma'ana ba tabbatar da an nemo mai sulhu ba, ba ya nasiha ya ce ba zai bari ba, dan abin da yake yi, kada su dubi dogon lokacin da aka ɗauka ana yi misali, domin sun riga sun yi haƙuri a wancan lokaci, ba su kawo kara ba, sai ba za a yi lissafi da wannan ba. Yanzu ya kamata a tabbatar wani ya shiga ciki ya yi nasiha wanda ya cancanta, amma dan yan uwansu ko kuma wanda ya cancanta, wani musulmin da ya fahimci shari'a zai magana saurare shi. In ya kawo masa ayoyi da hadisai da matsayin abin da Allah ya nadama, in ya gyara shi kenan, dama ba na so mutuwan aure ba ne, sai a ci gaba da zama. To in abin ya gagara, to wani lokacin sai a bi wancan matakin da na faɗa. Ina fatan fahimta. Wannan shine kaɗan daga ciki, domin lokacin nan bai da yawa. Sani ko akwai ta tambaya kuma. Alhamdulillahi, wasu abubuwan da kaga ake gabatar da su yanzu, dama can musulunci ya yi magana kan wasu abubuwa wanda sun dace da zamani, sai dai 'yan bayanai, wasu kuma ba su dace ba. A ka'ida irin ta musulunci, abin da aka ce musulmi zai iya yi tsakaninsa da iyalinsa in ana gudun kada ta ɗauki ciki da wuri, misali don tana da danyen goyo, ko ba shi ba ne? To Manzo alaihi salatu wasalam karantarwa da yi bai daɗe ba.
Lokaci tana da yara Ce huɗu A shekara ko 6 haka, jikinta abin yana ba ta
Yara. Na fahimta. Yana ba ta wuya. To abin da aka ce ne, mijinta ya iya saduwa da ita, amma lokacin da ya kusan kama ni, Kada ya bar maniyin ya zuba a cikin mahaifa, domin yana yiwuwa shine sanadiyan ciki. To sai ya fita, maniyin ya zuba a waje. Wannan abin da Manzo alaihi salatu wasallam ya karantar kenan. Yasa maluman sunna mafiya yawa a nan suka tsaya, ba su da dabara irin ta Turawa ba, domin ƙarshe akwai cuta a ciki, sa wani abu a farji ko shan wasu magunguna. Ko da shike akwai wasu malamai na zamani, wasu na bayanin cewa in mace za ta iya ɗauka wannan place da wani lokaci, wannan lalurar zuwa wani lokaci, wasu na ganin ya halatta, wasu malamai. Amma gaskiya mafiya yawan malamai dai ba su halarta wannan ba, ba su halarta wannan ba. Amma ba shakka kaɗan daga cikin malaman wasu na ganin za a iya yi domin ta samu space har lokaci kamar ko da shekara 2 take buƙata kafin ta fara, in ta ɗau ciki ba laifi. Wasu suka ce ta iya yi akan kiyasin cewa tunda an ce wancan ya fita da mani, wataƙila ko lokacin babu irin wannan ci gaban magungunan ne yasa wasu sun fasara wannan da wannan. To Allah kuma wasu malaman kuma na sunna wanda yake su ma suna da wancan ilimin suna ganin akwai cikas ga wannan abin, saboda la'alla ƙarshe zama cuta. To ala ayyi halin dai wannan shine abin da sa su da dama ba a ba da wannan kofan cewa a yi. In an ba da wannan ƙofa, wasu sai su wuce gona da iri, a zuwa na kin haihuwan ma. Yasa ire-iren ba ne ko wurin wa'azin mu ba za mu da mu faɗe shi a cikin jama'a ba, wasu da cewa ya halatta a yi.
Don wannan matan ta ce ita ba haihuwan ne ba ta so ba.
Yes.
Ba ta taɓa ce ba ta son haihuwa ba, kuma nufinta ba wai don ta hana haihuwa ba ne.
Saboda abin na cutar da ita.
Don yana cutar da ita, kuma mijinta baya gane abin da ke faruwa don ba jikin shi ba.
Na fahimta.
Shi kuma yana taurin kai akan baya so ya gani, ba wai ita ta san addini ya hana wadda mutum zai abin nan, amma bisa jikinta ne, ta san yadda take ji.
Na'am, ya zama lalura.
Cikin shekara 6 yara huɗu.
Na'am, Allahu akbar.
Hakan nan to abin wahala ne.
Kwarai. To wannan shine shi yasa ai Allah ya san niyyar kowa da zuciyar kowa. Kamar nan in dai har wannan lalura ce wanda take tana cutar da ita ƙwarai, kuma babu wata hanyar da za ta samu taimako, to shi yasa kamar malama suka faɗa, in ta yi in akwai abin da za ta ɗan sha daga wasu don takaitaccen lokaci, to wannan ana ga babu laifi don kyakkyawan niyya. Amma da yin wannan don kin haihuwa ko kuma don bin wasu abubuwa na duniyanci don ta samu kasuwa, tana ganin domin tana goyo za ga ta kamar kazama, ka san wasu kaga fahimta kan ba ta da tsafta, kamar ta tana yawan goyo da wasu abubuwa irin wannan, in dai wannan ne shi ya bata ba. Wanda suka ce ma ya halalta, wanda suka ce ma ya halalta din ma kenan. Amma in dai har zai cutar da ita, ai ga haihuwa musamman aka ce zai cutar da ita hanyar da a juya mahaifanta yi ta ma daina haihuwa gaba ɗaya. Musu a musu jayar da misali yake ai dai mace tana shan wuya wurin haihuwa, wani wata an mata operation ɗaya kamar biyu, ana ganin uku problem ne, to ai kamar sun jayar da ne so ta daina haihuwa, wannan kaga babu laifi in lalura ce. Amma ita take haihuwa fa, kaga laifi ne. To kamar wancan kenan, yasa wancan laluran na tsakani da Allah, Allah ya sani, to na ga wannan babu laifi. Amma ba laluran ba ne saboda son duniyanci ne ko saboda kin haihuwa ne ko don nasaranci ne, wannan laifi ne. Insha Allah.
Allah ya saka da alheri.